Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kano, Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ya shafe daren farko a hannun rundunar 'yan sandan jihar.
Tun da farko kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa BBC cewa sun gurfanar da malamin a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke jihar, wadda ita ce ta buƙaci 'yan sandan su ci gaba da riƙe shi kafin ranar Litinin da za a gurfanar da shi a gaban kotun. An gurfanar da malamin ne a ranar Juma'a bisa zargin ɓatanci ga addinin da kuma tunzura mutane. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Muhammad Garba, ya fitar, ta ce an gurfanar da malamin ne wanda ya yi ƙaurin suna wajen yin wa'azin da kan haifar da muhawara saboda zargin furta kalaman da ake kan iya haifar da tunzuri da kuma ɓatanci ga sunan annabin Allah. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar liking, domin ta hanya haka ne kawai za ka ƙara mana ƙwarin gwiwa ka maka sabbin shirye-shirye. Mun gode da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Magic TV.
Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan.